Akwai wuraren da in an je ma gwamnatoci suke cewa su za su karɓa su gudanar da wannan irin tarurrukan, domin suna ganin cewa wajibin su ne, ba wajibin ba mu kaɗai ba. Haɗa kan al'umma musulmi amsa ne daga kiran Allah Subhanahu Wataala da umarninsa a bayyanannun ayoyi da hadisai sarihai wanda suka yi umarni da wajabcin al'umma musulmi su haɗu waje ɗaya, su zama al'umma ɗaya, su haɗa kansu, su kawar da saɓani, saɓanin da zai kai zuwa ga ƙiyayya da gaba tsakaninsu da junansu. A wannan bayyanannun ayoyi da dama na Alkur'ani sun yi nuni zuwa ga wannan. Ya ishe mu ayan Suratu Ali Imran, wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Ya ishe mu faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya yarda mana da abu uku: mu bauta wa Allah, kada mu shirka da shi, kuma mu haɗa kanmu gaba ɗaya, kada mu rarraba. Saboda haka shi wannan Allah Subhanahu wataala na faɗi a wani waje, ku tsayar da addinin Allah, kada ku rarraba a ciki, da ayoyi da dama da suke nuni da umarni da haka. Don haka babu wata manufa banda ci gaba da abin da magabata suka assasu a kai. Dukkan malamanmu, dukkan magabatanmu, tun daga sahabbai zuwa wanda suka biyo bayan su, ba su da wani babban aiki wanda ya shafi al'umma kamar haɗa kan wannan al'umman ta zama al'umma guda ɗaya, kuma akan abin da magabatanmu suke kenan. Don haka ba wani sabon aiki ba ne, kila dai a hanyar da aka bi domin aiwatar da shi. Gaskiya jingina mun wannan aikin ya yi mun nauyi da yawa. Aikin ba nawa ba ne ni kaɗai, aikin al'umma ne da yawa. Sai dai ka san shi aiki yanda yake, a wani lokaci za ka samu wasu suna su wato su suna tunani, su irin abin da Turawa ke ce ma think tank, wasu kuma masu zartarwa ne, masu aiwatarwa ne, wasu kuma kowa dai yana ba da gudunmuwa irin gudunmuwarsa. So ni ɗaya ne kawai daga cikin waɗanda suke wannan aikin, kuma alhamdulillah aikin yana samun nasara. Idan zan kiyasta shi da zatonmu, watan da zaton ƙila nasarar da za mu yi, to zan iya cewa ya linka zatonmu ƙila fiye da sau 20, irin nasarar da ake samu da karbuwa daga dukkan sassa, mutane waɗanda ba su da tsatsauran ko tsatsauran ra'ayi a ɓangaren da suke kai, waɗanda suke ba wato masu tsatsauran ra'ayi ba a kowane ɓangare, kuma akwai masu tsatsauran ra'ayi. To duk waɗannan masu sassaucin ra'ayi, masu kyakkyawan fahimta, wanda shine wasatiyya da Allah Subhanahu Ta'ala ya umarnin al'umma da kasancewa, wannan wasatiyya din da kuma a kira al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan. To wannan wasatiyya din wanda suke wannan tsaka tsaki din, to babu shakka gaba ɗaya a sun rungumi wannan aiki fiye da tunaninmu ƙwarai da gaske. Kuma tun daga talakawa na ƙasa zuwa malamai zuwa shugabanni na al'umma zuwa kowa da kowa. Akwai wuraren da in an je ma gwamnatoci suke cewa su za su karɓa su gudanar da wannan irin tarurrukan, domin suna ganin cewa wajibin su ne, ba wajibin ba mu kaɗai ba. Wallahi dalilan suna da yawa. Rarraban nan, in za a koma tarihin shi da kuma inda aka samu matsala da abubuwan da suka haifar da shi, suna da yawa ƙwarai da gaske. Amma mafi girman dalilansa kila za su takaito a cikin abubuwa guda biyu: ƙarancin ilimi da son rai. Ƙarancin ilimi da son rai, to kuma sannan da rashin doka. A kila shine na uku. Wato abin da nake nufi da rashin doka, inda a ce mu'assasa ta ilimi, mu'assasa ta malanta, watan institution ta malanta, kamar yadda institution ɗin siyasa da institution ɗin sarauta da institution saura haka, duka suna da tsari da jagoranci kamar yadda sauran institution suke, to da ba a sami wannan fauda ɗin ba, wato wannan tsari na kara zube, kowa ya tashi ya faɗi abin da yake so, babu wata doka da za ta ce a sai wani zai yi magana a cikin abu kaza. Sannan kuma in mutum ya yi saɓanin abin da aka sani aka ginu a kai, akwai wani mataki da za a iya ɗauka akan abin da ya aikata. To sannan kuma da son shugabanci. Ka san akwai wata ka'ida a Larabci ana cewa farrik tasu, duk inda zaka ɗan raba jama'a, kai ma zaka sami mabiya, kuma kai ma zaka sami relevance, zaka sami watan wanda za a kula da kai. Kila idan an zo rabon wata ganima ta siyasa ko makamancin wannan, kai ma zai zama kana da kasonka, saboda kai ma za a baka lissafi a matsayinka na shugaba. To da dai sauran abubuwa da yawa. To muna da kyakkyawan zaton cewa zai yi tasiri, kuma mun sani a zai yiwu wasu 'yan siyasa suna amfani da raba kan al'umman musulmi da raba kan al'umma don isa zuwa ga gurace-guracen su na siyasa da makamai da abubuwan da suke nema. Amma mu abin da muka yi imani da shi na farko, abu na farko shine a Allah Subhanahu wa Ta'ala ba zai bar wannan al'umman ta ci gaba da rayuwa kara zube ba. Matukan za ta tashi tana son canzawa, Allah Subhanahu wa Ta'ala zai canza mata. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta.
Hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Idan al'umman nan ta so ta canza, Allah subhanahu wataala zai taimake ta cikin canzawa. Mun yi imani da wannan. Sannan kuma mataki na biyu, mun yi imani cewa 'yan siyasan nan ba duka suka haɗu suka zama ɗaya ba. Su ma a cikin su akwai wanda wannan rarrabe-rarraben al'umma ɗin ya dame su, kuma su ma suna ƙoƙari su ga sun ba da gudunmuwansu a matsayin su na nagartattun al'umman musulmi wajen ganin al'umman musulmi ta zo ta haɗu, sun zo sun haɗu junansu. Kuma duk wanda yake da zurfin tunani har a cikin 'yan siyasan ma ya san cewa haɗuwan al'umma waje ɗaya zai fi taimakon wato al'umman da taimakon manufofinsu ma, in dai manufofinsu na gaskiya ne na taimakon al'umma da ci gaban al'umma, to ya san haɗuwan al'umman musulmi waje ɗaya shi zai fi taimakawa don isa zuwa ga waɗannan buƙatu.